Inda a ce abota da Amurka yana ba da wata natija kuma na taimakon ƙasashen da suke tare, to da Ukraine bata lalace ba. Inda kuma a ce gaba da ƙiyayya yana halaka ƙasa, to da Iran ta daɗe da shuɗewa tun da jimawa. Wannan bayani ya fito daga bakin jagoran addinin Iran, Ayatollahi Al-Khamenei. Wannan furici daga jagoran addinin Iran Ayatollahi Al-Khamenei yana zuwa ne daidai lokacin da ake ci gaba da samun takaddama a ɓangarori da dama na duniya, musamman rikici ta ɓangaren Ukraine da kuma matsin lamba da ƙasashen yamma ke ci gaba da yi wa Iran ɗin. Khamenei ya nuni da cewa dogaro da Amurka ko ƙulla ƙawance da ita ba lallai ba ne ya zama kariya ga ƙawancen ƙasa da ƙasa, kuma ba lallai ya zama kariya ga kowace ƙasa ba. Yana kawo misali ne da abin da yake faruwa a Ukraine, wanda duk kusanci da Ukraine take da shi da ƙasashen yamma ta faɗa cikin mummunan yanayi yayin da rabi da kwatan ƙasar ya riga da ya lalace gaba ɗaya, duk da kasancewarsu tare da Amurka. Shin ina Amurka? A ɗayan ɓangaren kuma ya sake jaddada cewa duk da cewa ƙasar Iran an riga da an bakanta ta a zukatan wasu musulmai, an riga da an maida ta saniyar ware a wasu ƙasashen Larabawa da sassan duniya, har da haɗakan Amurka da ƙasar mamaya da Tarayyar Turai duka sun riga da sun sa Iran a matsayin saniyar ware, sun tsane ta, kuma sun jajjefa kalmomi na ɓatanci ga al'amuran ƙasar da 'yan ƙasar. To duk da haka, da yake ta tsaya tsayuwa tsayin daka ga Allah, to shi yasa har yanzu al'amuranta ba su lalace ba. Don haka dogaro da Amurka ba shine zai ba wa ƙasa natija da kuma tabbacin wanzuwarta ba. Haka rashin haɗaka da Amurka ba shine zai kawo rugujewar ƙasa ba. Dogaro ga Allah ya isa kowa jari akan manufofinsa da manufofin ƙasarsa. Wannan gagarumin saƙo ne da Said Ayatollahi Ali Khamenei ya aika wa duniya, kuma wannan saƙo ana kallon sa a matsayin kira ne ga ƙasashe masu tasowa na ɓangarori na duniya da kuma na yankin Gabas ta Tsakiya da su dogara ga Allah, sannan su dogara da kansu, kuma gina ƙarfinsu maimakon gina hukumarsu ga manyan ƙasashe kamar Amurka da Tarayyar Turai. Haka kuma wannan furici yana ƙara bayyana matsayin Iran na cewa matsalolin duniya sun samo asali ne daga burance-burance da muradun ƙasashen yamma, wanda su suke haifar da su a halin da ake cikin yanzu. A taƙaice dai, wannan kalami na Ayatollah Ali Khamenei yana ɗauke da saƙo mai ƙarfi ta ɓangaren siyasa da dabaru, kuma yana gargaɗi da cewa abota ko gaba da Amurka ba su kaɗai ne ke tantance rayuwar wata ƙasa ko wanzuwarta ba, illa ƙarfinta da kuma dogaranta ga Allah da kuma haɗin kan al'ummar ƙasarta da kuma ikon kare muradunta. Wannan shi zai tabbatar da wanzuwarta kamar yadda ya faɗa. Yan uwa, ya kuke ganin wannan kalami nashi dangane da abota da ƙasar Ukraine ta yi da Amurka, kuma kan bai haifar mata da komai ba, da kuma gaba da ƙiyayya da aka sa Iran a ciki kuma ba su haifar mata da rugujewa ko lalacewa ba? Ya kuke ganin wannan kalami nasa, yan uwa? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto na zuwa daga Hausa Global News.